Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Da fatan dukka muna cikin ƙoshin lafiya. Bayan haka, muna ƙara yi ma Allah godiya kamar yadda muka zo ci gaba da darasinmu. Muna karatu a ɓangaren financial, a cikin financial market, ɓangaren wato forex market. Mun fara darasi, mun tsaya a darasi na takwas a yadda mu kwana akan menene geographical koko akan geographical market, geographical distribution. Mun ce mun kwana a kan session, mun yi London, mun ce session ya kasu kashi uku: akwai Asian session, akwai London session. To hakan sai na ga cewa ya dace da in yi muku bidiyo domin mu ga yadda wato ita wannan session yake tafiya na kowanne wato yanki. So Asian session su ne ƙasashen wa'yanda suke gabashin duniya kamar su India, China, Singapore, New Zealand, Japan, Australia da dai sauransu. So wayannan ƙasashe su suke fara transaction ɗin businesses a duniya ƙarfe 11 na dare. Bayan sun gama ne zuwa ƙarfe 8 AM, wato shine local time, wato London session ko Euro session, su kuma suke cin nasu kasuwan. Bayan nan sai American session, wato ƙarfe 1 na rana suke buɗe nasu kasuwan. So London session su ne mafi rinjaye a wannan kasuwa ta financial market. Transaction ya fi tasiri a wannan lokaci na wato Euro zone ko Euro session. Sai American session, daga nan sai Tokyo suna da 6%, Singapore suna da 5%, New Zealand 5%, Hong Kong suna da 5%, others 25%, wato ragowar ɓangarorin ƙasashe na duniya su kuma suna da 25%. Forex market tana ci ne for 24 hours kuma 5 day a week. Tun daga ranar Lahadi ƙarfe 11 take fara cin, wato take fara ci ita kasuwa ta forex market. Lahadi na dare ƙarfe 6, ƙarfe 11 namu local time, za ta ci gaba da ci har izuwa Friday, wato ne ƙarfe 11 na dare sai kasuwan ta rufe. Idan muka kalli wannan, wato agogon GMT ne, tana fara buɗewa ne daga Sydney, wato Australia, da ƙarfe 6, za ta ci gaba da tafiya har zuwa ƙarfe 7, za ta shiga Tokyo. Daga nan kuma za a sami intersession da London session har zuwa ƙarfe 1 na rana, lokacin da American session za ta buɗe nata kasuwan. So za a ci gaba da cin kasuwan London da American session a wannan da American session. A wannan lokacin kasuwa ya fi wato tafiya ko kasuwa ta fi tasiri a duniya, saboda major financial section centers ɗin ne su London da New York suke cin wato nasu kasuwan. To a wannan lokaci in muka fara trading, za ka ga kasuwa ta fi tasiri sosai. Daga nan kuma London session za ta rufe nata kasuwa, wato ƙarfe 4 na yamma. Sai New York American session za ta ci gaba da cin kasuwa har wato zuwa ƙarfe 9 na dare. Ƙarfe 10 Sydney wato za ta shiga, amma a wannan lokaci ana ɗan samun bambancin wani lokaci na awa ɗaya ya shiga. So Sydney za ta buɗe ƙarfe wato 11, za ta ci gaba da ci har zuwa ƙarfe 12.
Na dare. Lokacin da Tokyo ita kuma take buɗe nata kasuwan. So hakan kasuwan hakan, wato haka abubuwan yake zagayawa 24 hours day daily. To hakan yasa hakan yake bawa duk wani forex trader dama ya ci kasuwa a kowanne lokaci. Idan kai ma'aikaci ne, kana da lokaci da za ka iya cin kasuwanka da yamma zuwa dare. Idan kai ma'abocin aikin ƙarfi ne, wato kamar wanne yake aikin dare, so kana da lokaci da za ka iya cin kasuwa kamar da wato rana. To wannan kasuwa tana da damammaki, tana da matuƙar amfani da kuma damammaki na shiga kasuwa. In har ka laƙance ta, to za ka iya barin duk wani abu, wato da duk wani abu da kake yi za ka iya barin shi ka koma kanta. So forex market, ko kuma mu ce forex is a global market, works Monday to Friday, 24 hours a day. So kamar yadda muka ɗan yi shi a taƙaice kuma a gurguje, to wannan shine abin da muke gani na wato yadda session ɗin yake wato tafiya. In muka kalla nan ga wato yadda muce daga inda kasuwa wato take fara tafiya, wato daga Sydney, daga nan za ta fara ci. Gashi nan in ta shigo wannan yankin, sai ya zama ta shiga wato Tokyo, ita ma ta buɗe. Daga nan kasuwa za ta fara ci, ta tafi, ta tafi zuwa wato za ta zo nan, wato shine local time namu na wato London session, ƙarfe 8 kamar yadda muka yi bayani. Daga nan London session za ta ci gaba da ci, gashi nan za ta tafi, za ta tafi har ta zo wato daidai wato nan wurin, wato inna New York American session take buɗe nata, shine yake daidai da local time namu, wato ƙarfe 1 na rana. Sannan a daidai wannan lokaci shi ma an sami wato session wato guda biyu da suke ci, gashi nan zuwa nan wurin. Daidai lokacin da ƙarfe 4 na yamma, sai wato London session sai ta rufe. Bayan ta rufe, sai American session sai ta ci gaba da cin nata kasuwan har ta zo daidai nan wurin. Za ta rufe kasuwanta wato ƙarfe 9 na dare kamar yadda muka yi bayani. Daga nan muce kuma Sydney za ta fara shiga daga ƙarfe 10, ta fara ci, ta taho, ta taho har ta zo ƙarfe 12, ta haɗu da Tokyo su ci gaba da zagaya. So haka kasuwan forex take zagaya a kullum 24 hours babu tsayawa. Wannan shine a taƙaice kamar yadda na ce zan ɗan yi bidiyo na yadda za mu ƙara fahimta game da tafiyar shi wannan session. Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya mana jagora. So darasin da za mu ci gaba shine za mu tashi a wato forex market structure, shine darasinmu na gaba insha Allah. So mai magana shine Ali Yusuf, Pi Pro Arewa, Pi Pro Arewa Channel. Allah ya ba mu sa'a.